Daga wata malam, muna so a ɗan bayyana mana cewa daidai wannan lokaci, a wannan yanayi, menene al'ummar musulmi ya kamata su yi, musamman waɗanda suke zaune a gida, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki bai ba su ikon zuwa wannan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai ina farawa da ƙara jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin amincewarsa da tausayinsa ya nuna mana wannan babbar rana, rana ta 9 ga wata, wato kuma rana wato ta Arfa, wanda a daidai lokacin ne alhazai suke halartar filin Arfa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce alhajju Arafa, Arfa ita ce aikin hajji. Duk abin da ka rasa aikin hajji akwai da za a yi gyarawa, amma idan ka rasa Arfa to sai dai ka ji asalansa hajji baka same shi ba. To muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana, kuma ga mu a wannan fili na Arfa, wuri mai daraja, wuri mai albarka. Muna addu'a abubuwan da alhazai ke gabatarwa a nan da abubuwan da mutanen gida ke gabatarwa duka Allah ya karɓa. Daidai lokacin da alhazai suke filin Arfa suna waɗannan aikace-aikace da ambaton Allah Maɗaukakin sarki, to wanda yake zaune a gida bai samu damar zuwa aikin hajji ba, shi ma akwai alkhairi da Allah Maɗaukakin sarki ya shirya mashi. Wani alkhairi ne Allah ya shirya mashi? Shine wannan rana ta Arfa, ranar 9 ga wata, tana cikin wayannan kwanaki masu daraja na 10 na farko na watan Zulhijja, waɗanda kuma a wannan kwanaki na 10 babu wasu kwanaki masu albarka kamar su. Malamai sun kwatanta waɗannan kwanaki 10 na wato farkon watan Zulhijja da kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan cewa wanne ne fi falala. Abinda malamai suka rinjayar shine darare na kwanaki 10 na watan Ramadan sun fi kowace darare daraja a cikin kwanakin shekara. Amma yini yini guda 10 na farkon watan Zulhijja to sun fi kowane yini daraja, ko da kowanne yini a cikin kwanaki guda 10 na watan Ramadan ne. Wannan ne dalilin da yasa bayan sauran ayyukan alkhairi da ake buƙata wanda yake gida ya ci gaba da aikatawa cikin wayannan kwanaki, kamar karatun Alkur'ani mai girma, kamar zikiri da ambaton Allah madaukakin sarki, kamar sauran aikace-aikace na sadaka da sada zumunta da dukkan wani alkhairi da Allah madaukakin sarki yake so bawa ya aikata. To kuma an so wanda yake zaune a gida ya zama ya hada da azumi. Shi wannan azumi da ake yi a wannan rana ta yau wato bai shafi Alhaji ba, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ya aikin hajji ya zo filin Arfa bai yi azumi a wannan rana ta Arfa ba, don ya samu ƙarfin jiki da zai ci gaba da ambaton Allah madaukakin sarki. Ummul Fadl ta aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da madara domin ta tabbatar da yana azumi ko baya yin azumi. Kuma da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce wa ɗan aikan, kada ka bar wurin har sai ka ga, ko kar ki bar wurin har sai kin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ko bai sha ba. Kuma manzon Allah ya ɗaga a gaban jama'a ya sha wannan madara. Wannan shi ya nuna wa al'ummar duniya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tsaya Arfa bai azumi ba. Amma waɗanda suke gida su manzon Allah ya umarce su da su yi wannan azumi na ranar Arfa. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan azumi na ranar Arfa yana kankare zunubai na shekara 2, yana kankare zunubi na shekarar da ta gabata, sannan kuma ya kankare zunubi na shekara mai zuwa. Lalle wannan falala da girma take. Ban yi mamaki ba lokacin da Aisha radiyallahu anha ana tsananin rana aka ga tana yin wannan azumi. Azumin ya wahala da ita sosai. Aka ce yake uwar mu'mini, tunda azumin nan ba dole ba ne, ki aje shi ki huta mana. Ta ce ina rantsewa da ubangijin da raina ke hannunsa, da wannan azumi kamin rana ta faɗi za ta faɗi da rayuwata ba zan kare wannan azumi ba. Dan da kunne na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci romo daga rabasa da azumin wannan rana yake da shi na kankare zunuban bayi har na shekara 2. Wannan yake nuna cewa waɗanda suke zaune a gida ana buƙata su irin wannan ibada. Duk da cewa bana an ɗan samu ɗan cece kuce saboda ranar Arfa ɗin ta yi daidai da rana ta Asabar, kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan azumi ranar Asabar. To malamai sun haɗa wa'annan hadisai guda biyu suka fitar da natija.
Natijar da malamai suka fitar shine azumin nafila na ganin dama, to kada ka yi shi ranar Asabar, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum, ko kuma illa an tasumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Kada ku yi azumi a ranar Asabar sai dai azumin na farilla ne, ko kuma kada ku yi azumi a ranar Asabar sai dai ku azumci rana da ke gabanin shi da rana da ke bayan shi. To wannan hani hani ne na dukkan wani azumi gama gari na nafila wanda bawa yake yi domin yana son ya yi shi domin muhimmancinsa. Amma idan ranar Asabar sai ta ci karo da wani azumi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'antar, to ba za a fasa yin wannan azumi saboda hani da ya zo a cikin wancan hadisin ba. Kamar yadda sallah a lokacin da aka hana, idan ta ci karo da wata sallah da manzon Allah ya ba da umarni na musamman a kanta, to ba za a fasa yin wannan sallah ba. Abin da nake nufi shine yin nafila bayan sallar la'asar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ba a yin nafila bayan sallar la'asar. To amma da zaka shiga masallaci bayan sallar la'asar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukum al-masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. In ɗaya daga cikin ku ya shiga masallaci, kada ya kuskure ya zauna sai ya yi sallar nafila raka'a biyu. To a daidai wannan lokaci ba za ka fasa yin tahiyatul masjid nafila raka'a biyu ba, domin wancan hani da ya nuna ba a yin sallar nafila bayan sallar la'asar. Haka da Allah zai sa ka je Makka ka yi ɗawafi, wato ka zagaye ɗakin Ka'aba, bayan ka gama yin ɗawafi ka zagaya sau bakwai, akwai sallar nafila da ake a maƙama Ibrahim. To idan bayan sallar la'asar ne kai wannan ɗawafi, ba zai hana ka yi wannan nafila ta wato nafila ta ɗawaf, wannan nafila raka'a biyu da ake bayan ɗawafi ba, duk da cewa wannan ba lokacin yin nafila ba ne, saboda ita wannan nafila ce ta musamman da ta tuzgo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa dalili na musamman. To haka wancan hani na yin azumi ranar Asabar, idan ya haɗu da wani umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo wani azumi na musamman da ya ce a yi, azumin ya faɗo ranar Asabar, to ba za a fasa yin azumin ba. Misali, idan kana yin azumin Annabi Dawud alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi mafi soyuwa a wajen